أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين.
Umdatul Ahkam na babban malami ne da ake kira Abdul Ghani ibn Abdul Wahid ibn Ali ibn Yu ibn Surur ibn Rafi ibn Hassan. Ana masa laƙabi Al-Maqdisi saboda nan ne wurin zamansa, kuma Al-Hambali saboda yana bin mazhabin Imam Ahlus Sunna wal Jama'a Abu Abdullahi Imam Ahmad bin Hanbal. Wannan babban malami Abdul Ghani Al-Maqdisi an haife shi a shekara ta 541 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna tsaran juna shi da babban malamin nan Al-Muwaffiquddin, wato Muwaffiquddin Ibn Qudama, wani babban malami masanin fiqihu a mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal, wanda yake da littafi mashahuri Al-Mughni, Al-Mughni Ibn Qudama. Tsaransa ne wajen neman ilimi, tare suka je Bagadada, tare suka fita, tare suke komai, sai dai wannan ya karkata zuwa ga ilimin hadisi, wancan ya karkata zuwa ga ilimin fiqh. Ibn Qudama babban malami ne, malamai da dama sun rubuta tarihinsa, musamman wanda ya yalwata zance a kansa shine Ibn Rajab a cikin littafinsa Tabaqatul Hanabila, Tabaqatul Hanabila, inda ya kawo jerin malamai da suka yi wa ilimin hidima cikin mazhabin Imam Ahmad ibn Hanbal. Kuma yana da littattafai masu yawan gaske wanda inda za a tara su sun kai littafi ɗaiɗai har zuwa 40. Wani littafin za ka samu cikin juzu'i 2 ko 3 ko sama da haka, wani littafin cikin juzu'i 1 a fannonin ilimi daban-daban, musamman abin da ya shafi hadisi da tafsiri da kuma aƙida da kuma fikihu. A nan gurin ya fi yalwata maganganunsa cikin rubuce-rubucensa. Allah ya karɓi rayuwarsa a ranar Litinin 23 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 600 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato kenan wajen shekaru nawa kenan yau da barin duniya? Wato 800 da wani abu kenan, 820 yau shekarunsa da barin duniya. Wannan littafi nashi littafi ne mai albarka, Allah ya rubuta masa karɓuwa. Babban abin da ya kula da shi ƙoƙarin tara hadisai da suka shafi hukunce-hukunce, kuma hadisan da Bukhari da Muslim suka yi tarayya wajen ruwaito shi. Ga hudubar littafin sa kamar yadda ya zamu karanta. Qala Shaykh al-Hafiz Taqiyuddin Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid ibn Ali ibn Surur al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Ya faɗa ya ce mai alhamdulillahi al-malik al-jabbar al-wahid al-qahhar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma al-aziz al-ghaffar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mustafa al-mukhtar sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-athhar wal akhyar. Ya buɗe da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki al-Malik, mamallakin komai, al-Jabbar, wanda ke da bunƙasa cikin mulkinsa, al-Wahid al-Qahhar, kaɗaitacce kuma mai rinjaye wanda ba abin da ke gagararsa. Yace wa ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah ta'ala, la sharika lahu, ba abin baya da abokin tarayya, rabbus samawati wal ard, Shine mahalicin sama da ƙasa, wa ma bainahuma, shine mahalicin abin da ke tsakaninsu na halittu daban-daban. Al-aziz, mabuwayi mai rinjaye kan komai kenan. Al-ghaffar, mai yawan gafara ga bayi da suke tuba zuwa gare shi. Yace wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na shaida lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawansa ne, manzansa ne. Kalmomin nan guda biyu ba abin da annabi ya fi so a faɗa masa sama da su, abduhu wa rasuluhu. Kalmomi ne guda biyu suke mayar da martani ga ƙungiyoyi halakakku guda biyu, ƙungiyar Yahudu da ƙungiyar Nasara. Idan ka ce Rasulullah, ka mayar da martani ga Yahudu kenan, waɗanda a aƙidar su ma'amalantan annabawa da jafa'i da rashin kunya da wulakantaswa. Idan ka ce rasuluhu, wato ka tabbatar da manzancinsa kenan. Amma in ka ce abduhu kuwa, ka mayar da martani ga ƙungiyar Nasara 'yan mishan, wanda su suke ƙoƙarin allantar da annabawa, yadda suka yi dawar Annabi Isa ɗa ne na Allah, ko shi ɗaya ne daga cikin alloli guda uku, ko kuma shi shi ne Allah ɗin ba. Gaba ɗaya ƙungiyar Kirista guda uku ce, daga nan suka resantu. Imma masu da'awar ma ba wani ba ne Allah face Isa ibn Maryam. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Ko wanda suka ce shine na ukun alloli biyu, laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Ko waɗanda suka ce shi ɗan Allah ne. Wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah, wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, zalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla allazina kafaru min qabl, qatalahum Allah anna yufakun. Duk inda dan mishan ya je ya dawo, ɗaya daga cikin tushen nan guda uku zai koma, ko tushen farko, ko na tsakiya, ko na ƙarshe, baya da na huɗu. Kun gane ko? Duk rabe-raben ƙungiyoyin Kiristoci nan dai za su koma. To dan saboda haka lokacin da ka ce Annabi Abdullahi ne, kaga ka mayar da martani gare su, don su suna da'awar allantakar annabawa. Idan ka ce Rasulullahi, ka mayar da martani ga Yahudawa, don su suna ƙoƙarin zargin annabawa da mayar da su ba komai ba, kai kuma sai ka ɗaga matsayin su kace su manzanni ne na Allah. An gane ko? Yace wa shahadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-Mustafa. Idan an ce al-Mustafa, tatacce wanda aka tace shi daga cikin sauran mutane. Haka annabi ya ce Ubangiji maɗaukakin sarki ya zaɓi Kinana daga cikin kaza, sannan daga cikin ƴaƴan Kinana ya zaɓi wane, sannan daga cikin ƴaƴan wane kuma ya zaɓi Abdul Muttalib, daga cikin Abdul Muttalib kuma Allah ya zaɓe ni, don haka ni zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Mustafa kenan, wanda sai da aka duba, aka duba, aka duba cikin mazaje ba mai siffa irin tashi, sannan aka turo shi dan ya zanto khatamul anbiya'i wa imamul mursalina. Sannan al-Mukhtar kuma zababbe, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi, aminci tabbata gare shi, shi da iyalan gidansa, wa sahbihi da sahabbansa, sahabbai waɗanda suka yi zamani da shi suka yi imani da shi kenan. Al-athhar, tsarkakakku, wal akhyar, zababbu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce Ubangiji ta'ala ya leka zukatan bayi a ƙarshen zamani, ya ga babu zuciya, a ƙarshen zamani ya ga babu zuciya mafi tsafta, mafi dacewa sama da zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zaɓe shi ya turo shi a matsayin annabin ƙarshen zamani. Ubangiji ya sake bincika zukatan bayi, ya ga babu zuciya mafi tsafta, mafi dacewa sama da zuciyar sahabbansa, sai ya zaɓo su ya haɗa su suka yi zamani tare da shi, dan su aura a wajen shi ya aura a wajen su. Yo, annabi zai surkunta da mutumin banza? Ba zai yiwu ba. Zai aura a gidan mutanen banza? Ba zai yiwu ba, sallallahu alaihi wasallam. Yadda ba zai ba mutum ba nagari ba, shi ma ba zai auro daga gidan ba nagari ba. Da haka sai Allah ya zaɓi sahabbai ɗin, zaɓi ne su ma daga Allah. Yadda Attaura da Linjila suka ba da bushara ga manzon Allah, haka Attaura da Linjila suka ba da bushara ga zuwan sahabbai su ma, cewa za su zo tare da annabi. Zalika masaluhum fit taura wa masaluhum fil injil. Masal ma'ana wasf, zalika wasfuhum fit taurati wa wasfuhum fil injil. Haka Allah siffanta su a Taura, haka Allah siffanta su a Linjila. Wace irin siffa? Siffar da Qur'ani ya bayar cewa ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana Simahum fi wujuhihim min asr sujud. Waɗannan kalmomin ma'anar da suke ɗauke da shi na siffanta sahabbai da siffofi na gari, haka yake cikin Attaura, haka yake cikin Linjila. An gane da kyau? Yace amma ba'du, bayan haka, fa inna ba'da ikhwani, wani sashi cikin yan uwana, sa'alani, ya tambaye ni. Me ya tambaye ni? Ikhtisara jumlatin fi ahadith al-ahkam, in taqaito wani adadi na hadisan hukunce hukunce. Idan an ce hadisan hukunce hukunce, wato abin da ya shafi hukunce hukunce na fiqh kenan, ba abin da ya shafi aqida ba, ba abin da ya shafi tauhidi ba. A'a, wani ne ya neme shi alfarmar malam ka taro mana takaitaccen littafi da ya ƙunshi wani adadi na hadisai da suke magana kan hukunce-hukunce, hukunce-hukuncen alwala, hukunce-hukuncen sallah, tsarki da sauran dukkan al'amuran da suke da kama da wannan. Mimma tafaqa alaihi al-imamani, amma kar ka ciro mana kowane hadisi sai hadisin da mutum biyu ɗin nan suka yi ittifaki a kai, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim. Al-imamani cikin abin da shugabannin hadisi a zamanin su suka yi ittifaki a kai. Na farko Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il ibn Ibrahim al-Bukhari, wanda ake kira Amir al-Mu'minin fil hadis. Na biyu Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi. Da ya tambaye ni in tara masa hadisin da malaman nan biyu suka ruwaito, fa ajabtuhu ila su'ali, fa ajabtuhu, sai na ansa masa, ila su'alihi, zuwa ga abin da ya nema, raja al-manfa'ati bihi, dan fatar mai yiwa Allah ya amfanar da wannan littafi. Sai ce wa as'alullah an yanfa'ana bihi, muna roƙon Allah ya amfanar da mu da littafin, wa man katabahu, ya amfani wanda ya rubuta shi, aw sami'ahu, ko ya ji shi, aw qara'ahu, ko ya karanta, aw hafizahu, ko ya haddace, aw nazara fihi, kai ko lekawa ya ciki, Allah ya amfane shi. Kaga nan duk ya game mu da addu'a gaba ɗaya. Shekara 800 da barin duniya ya game mu da addu'a gaba ɗaya. Wa an yaj'alahu khalisan liwajhihi al-karim, kuma muna roƙon Allah ya sanya wannan littafi ya zanto dan shi kadai aka yi, ba dan neman yadda wani ba. Mujiban lil fawz ladayhi, ya zanto littafin zai gadar mana da dacewa ladaihi wurin Allah, fi jannatin na'im, cikin aljannan ni'ima. Fa innahu hasbuna wa ni'mal wakil. Shi Allah shine hasbuna, ya wadace mu, ba ma bukatan wani banda shi kuma, wa ni'mal wakil, ma dalla da abin dogaro in ya zanto shine Allah. To kaga alkawalin da ya cewa littafin sa babu abin da zai kunsa sai hadisan da Bukhari da Muslim suka ruwaito. Amma al-Imam Zarkashi, wani malami cikin malaman usulul fiqh a mazhabin Imam Shafi'i, ya bi wannan hadisai daga farko zuwa ƙarshe, sai ya ga ba dukansu ba ne Bukhari da Muslim suka ruwaito. Akwai wani adadi wanda zaka samu Bukhari kadai ya ruwaito banda Muslim, akwai wani adadi wanda zaka samu Muslim kadai ya ruwaito banda Bukhari. Wannan kuma gafala ce da mantuwa da ajizanci irin na dan adam. Babu littafin da yake masumi sai littafin Allah. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Babu littafi kararre daga kowane irin kuskure ko mantuwa sai littafin Allah. Walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. To amma kaga kuskuren da ya fada ciki ba kuskure ne da zai sa a jefar da littafin ba, domin duka dai hadisan Bukhari da Muslim ne. Zaka samu kila kashi 80 90 cikin 100 duk Bukhari da Muslim sun yi ittifaki. Wani adadi ruwayar Bukhari kadai banda Muslim, wani adadi ruwayar Muslim kadai banda Bukhari. Sakamako dai na ƙarshe hadisai ne ingantattu, ana aiki da su. Shikenan amfanin dara kasawa. Bayan kasawa kuma sai me? Kitabu taharati. Wannan babi ne da ya shafi tahara. Idan an ce tahara shine yin amfani da ruwa dan wato ainihin gusar da hadasi. Idan an ce hadasi kuma shine abin da ke fitowa ta ɗaya daga cikin kafofi guda biyu, ko ta gaba kamar bawali, kamar maziyi da waninsa, ko ta baya kamar bayan gida ko makamancinsa. Idan an ce tahara, yin amfani da ruwa don gusar da hadasi, hadasi kuma shine abin da muka ambata, ko yin amfani da ruwa don gusar da khabasi. Khabasi dattin da ya same ka daga wajenka wanda ba daga jikinka ya fito ba. Kai ne kake tafiya sai ka taka fitsari ko ka taka bayan gida, yanzu wannan fitsarin da bayan gida da ka taka ya shafi jikinka, ba hali ka yi sallah sai ka gusar da shi.